Mu dinga tuna ni'imomin Allah, mu daina butulce masa, mu daina kai kukansa gurin bayinsa, mu daina tsammanin fitar da tsammani daga samun rahamarsa a cikin duka halin da muke. Mu tuna ni'imominsa da suka baibaye mu, suka kewaye mu ta ko'ina, su suka fi yawa akan dukkan wata jarraba da za mu shiga. Mutane suna manta waɗannan ni'imomi da Allah yake cewa ku riƙa tuna su. Tuna ni'imomin da yake tare da kai, ya bar ya yi ka musulmi, ya yi ka mutum ɗan adam ba dabba ba, ya yi ka musulmi, ya yi ka mumini, ya hore maka aikin da'a ga Allah, ya sanya ka cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya saukar da Alkur'ani saboda kai. Babu shakka wannan ni'ima ce da babu wata ni'imar da ta kai ta. Ni'ima ce idan kana cikinta, dukkan wani jarraba da dukkan wata musiba da duk wani kunci da zai same ka, to wato ba zai zama wani abin a zo a gani ba in ka kwatanta shi da waɗannan ni'imomi. Wannan zai sa koyaushe harshenka ya ci gaba da yi wa Allah godiya, ya ci gaba da ambatan Allah da jinjina masa, ya ci gaba da godiya akan ni'imomin da ya masa. Kada irin abin da ake ciki na halin matsatsi da halin takuruwa da halin damuwa da hauhawar farashi da rashin tsaro da ya baibaye al'umma da zalunci da ake gani ƙwararra kullum, kada ya sa mu manta da Allah, kada ya sa mu manta da Allah, kada ya sa mu riƙa ganin cewa wane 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 shine zai kawo mana mafita. Mu koma ga Allah da tuba, mu koma ga Allah da tuba, da gyara alaƙar mu da Ubangijinmu, da gyara halayenmu. Kowane ɗaya daga cikinmu ya riƙa jin cewa shi.